Wato ba ku san dalilin da sha Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ke rugurugu da biɗa ba. Ina mamakin mutane suke wai faɗa kan wai usulubi, usulubi, Dr. bai da usulubi. Bai usulubin banza, ba kwa ganin laifin da wannan 'yan biɗa suke yi? Sai ɗan uwanku da ke ƙoƙarin wayar da kai. Ka ƙaddara a ce ma zafin da yi wane ne, ku ƙaddara ma a ce abin nan ma balanta fa shi yana nashi dalilin fa na wannan zafin da ya ɗauka. Ba kwa kallon bala'in da su 'yan biɗa suke shukawa? Allah sa kun fahimci abin da ke nufi. Wai haka ga Ahlus sunna wai yana kyarar Dr. Idris akan wai usulubin wa'azin da yake yi. Amma me yasa ba zai mai da hankali akan wancan bala'in da 'yan biɗa da masharanta da azzalimai da 'yan iska suke ba? Allah sa kun fahimci abin. Irin wannan ya taɓa faruwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sahabbai suka je yaƙi Badar al-Asghura. Badar kun san akwai guda biyu, akwai al-Kubra, akwai as-Sughra. Shi za ka ji an ce Badar al-Kubra. In baka yi nisa cikin tarihi ba sai ka ce to me yasa ake ce mata kubra? A akwai sugura din. Annabi ya aika a jiyo mashi labarin Qurayshawa wani take-take suke kaza da kaza, sai ya tura da kwamandan sa Abdullahi dan Jahash kaza da kaza. Ashe lokacin kuma ya zo mene? Lokaci wata mai alfarma shiga, shine Jimadal Ula ta shiga. Sai ya zama su Abdullahi sai suka ga wata dama da a dan bubbuge wasu Qurayshawa da wasu abubuwa haka, sai suka yaƙi, tunda har ba ake ba zaman lafiya dama, sai suka yaƙe su, sai yaƙin ya shiga cikin mene? Jimadal Ula. In kunta Jimadal Ula kuma a ƙa'ida ta addinin musulunci har yau haramun ne a yaƙi a ciki, haramun ne a zuba jini a ciki. To kuma wannan haramcin duka Larabawa suna kan shi tun zamanin Annabi Ibrahim. Da haka sanannen abu ne, duka suna girmama shi. Idan suna so su yi wani abu na abin nan sai su yi cuwa-cuwa, sai su yi Allah wa yau, sai a ce to wannan jimadar ta wannan watan za mu je mu kayan to, amma mun jinkirta ta, ta koma ita ce Shawwal. Kun gane? Sai su jinkirta watannin su canza masu. Shine Allah ce masa innaman nasi'u ziyadatun fil kufri yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman li wadi'u iddata ma harrama Allah. Ina fatan fahimta. To suna wannan abun. Allah ya saukar da aya ce abin da suke ƙarin kafirci akan kafirci ne ma wannan abun. Yaushe za a ce watan nan a ce yau muna a Laraba, in ce Laraban nan dai na jinkirta ta koma Asabar, ita ce Larabar tawa. A wannan ma abu ne ba hankali ya ɗauka ba. Amma haka suke. To sai ya zama tun da Laraba sun gaji girman wannan watanni masu alfarma, kowa sanannen abu ne haka, kana taɓa shi ka taɓa ka yi mummuna aiki. To su kuma ba a san su da wannan ba su yi wannan wato jinkirtawa ba, sai suka yaƙi sai shiga watan Jumada. Wana fahimta? Shi kenan sai kafirai suka fara yaɓa ɗiɗi, suka je BBC da VOA da ina ne, aha, ga Muhammadin ya ce ya zo yana raya addinin Annabi Ibrahim, ya zo ya ce yana raya kaza, ga shi nan, ai kun ga irinta. Jimadal Ula ya je tura mutane suna yaƙi, suna kaza da kaza. Don da aka je aka ce to mutanen Annabi Muhammad sun je sun yaƙi a Jimadal Ula, sai la ilaha illallah. To shi ne ya ce kaza da kaza, ka amma wani abu ya kai an lalata daraja Annabi Ibrahim kenan, an yi kaza da kaza suka fara. Allah sa kun fahimci abun. To amma asalin su abin da suke na kafirci da hana musulmi zuwa Maka da koransu daga gidajensu da kaza da kaza, sai suka binne shi da wannan kalmar ta mene? An yaƙi a cikin wata mai alfarma. Allah ta jama'a kun fahimci wannan abun. Sai suka doɗe a fahimci sharrin da suke ciki. Shi da Allah sauka da ya ce, a na'am, yas'aluka an shahril harami qitalin, yas'aluka an harami qitalin fihi. Suna tambaye ka game da wata mai alfarma, shin a iya yaƙi ciki ko ba za a yaƙi ciki ba? Dan wannan shuba har sahabbai sai da ta taɓa fa. Har sahabbai ta taɓa cewa an yaƙi a cikin wata mai alfarma. Kun bace abin? To sai ka ba tambayar manzo Allah, yaya wannan abin da ya faru, ya wannan abin? Sai Allah ce na'am, qitalun fihi kabirun. Yaƙi cikin wata mai alfarma abu ne mara kyau. Wannan fa a cikin abin da ya tabbata mara kyau din kenan fa. Ya tabbata, Allah ya tabbatar. Inda Allah ke cewa inna iddata inna inda Iddatu shuhuri inda Allah isna ashara shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum fala. To zuwa wannan ya tabbata mene? Watannin suna da alfarma din kenan. Kun fahimta? Shi ko Idris Abdulaziz da yake wannan katin, ba inda aka tabbatar cewa nashi kuskure ne, kai ne kake fahimta abin kuskure ne. Ina fatan fahimci wannan abin. Wani shi kuma yana ganin daidai ne, kuma akwai wasu irin shi da yawa suke kallon shi abin da ke daidai ne, amma wannan nasi ya tabbatar da shi menene? Kuskure ne. Allah sa kun ga abin da ke nufi. To da suka faɗo wannan abin, Allah ya ce to ai qitalun fi kabirun, amma sai ce mene? Wasaddun an sabilillahi. Kun fahimta? Wa kufrun bihi, ko wasaddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahli minhu akbaru indallah. Sai Allah kuma ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Sai Allah ya dawo da faɗan inda ya kamata a yi. Ya ce kun ga kafirci da kuke, ku da kuke cewa an yaƙi a wata mai alfarma, kun ga kafirci da kuke yi da shirka da kuke a masallaci mai alfarma, da koran mutanen gari daga cikin garin nasu, da kaza, da kafir fitina da kuke haifarwa na shirka, wannan ya fi muni a wajen Allah. Ina fatan fahimci wannan abu. To yanzu kaga an dawo da hankalin musulmi kuma, eh to haka ne fa, suna kafirci suna kaza. Ashe can ya kamata subject of discussion shine wancan abin da suke yi, ba wannan minor din ba, domin wannan yaƙi a cikin wata mai alfarma minor ne in ka kalli wancan abin da suke yi. To abin da ke cewa abubuwan da Malam Idris Abdulaziz Bauchi yake magana akai na bid'a da shirka da abubuwan da mutane suke da iskanci suke yi, in ka kalli usulubi da ake magana amano ne akan wancan lamari din. To amma dan ma sai ai capital cewa to ai usulubi ne, usulubin ya nema ya zama kamar wani dagucin mutane. Kaddara usulubi ne, amma abin da ya faɗa din gaskiya ne? Shin akwai wani annabi ko wani malami da ya zo usulubi kowa ya gamsu, kowa ya fahimta? Allah ya sa kun fahimci abin. Duk sanda wani ya karatu ya kaza, sai wani ya ce a wani ya cika zafi. Abubakar Gumi dai duk irin lallausa maganar shi da dattijantakar shi, me aka ce? An ce ya cika zafi, ya kawo canjin addini, ya yi kaza da kaza, an mai wannan abu. Ina fata kun fahimci wannan abu. Shehu Ɗan Fodiyo, ka duba littafansa, an ce mai an zarge shi da zafi. Muhammad Dan Abdul Wahab an zarge shi, Ibn Taymiyyah an zarge shi, duk wani malami ya tsaya wa bid'a a wuya da shirka da barna, sai an zarge shi da irin wani abin da aka zargi ma ne Idris Abdulaziz Bauchi a kansa. Ina fatan fahimta. Don haka malamai da suke ce ku ce akan usulubin Idris Abdulaziz Bauchi su daina wannan magana din. Ƴan uwan shi ne su je same shi mana su tattauna da shi. Ina fatan fahimta. Yanzu usulubin nasa sai ya kasa kuma ku tabbatar da abin da yake na gaskiya da yake wa'azi. Maganar da ya magana kan usulubi, kan maganar maulidi ɗin nan, dukkan ku in gaske ne, in ba kuma kun canza kun zama ƴan bid'a din ba, kun yarda abin nan bid'a ne, sai a cigaba da rugugu da bid'a daina. Amma sai ku ce babu usulubi, to shikenan sun samu relief. Har ma a cikin magana wani yake ƙwarin cewa mene, yana ƙwarin ce a to ai a cikin bid'a amma dai tunda ana karatun Qur'ani ana kaza da kaza, kaga ba zai a ce tafi kashi yafi abin nan ba. To ai a bata kashi ko a daura kashi ko a bata igiya, a in dai bid'a ce sunanta bid'a, Allah bi ansarta kuma mummuna ce. Ba wata bid'a hasana. Wannan wani sharri ne da aka kawo a domin ba wata bid'a hasana. Duk wata bid'a sai a ce dalala ce, annabi ya ce wa kullu bid'atin dalala. Ba wata bid'a wadda ke hasana ko mai kyau a cikin ta. Ina fatan fahimta. To dan wani aiki da ka ɗauko shi ka zama ka sa bid'a ciki, ya riga ya tashi aiki wannan aikin. Okay, wato tun da na karatun Qur'ani kenan, in na ɗauko yanzu sai mu tambaya, wanda ya sa kyalle ya kewaye yana wazifa yana la ilaha illallah astaghfirullah yake wani abun, shi ma za a bashi lada ko? Ko me yasa ba za a bashi ba? Ita ma a bidar ai a cikin ta akwai mene? Akwai la ilaha illallah, akwai astaghfirullah. Shi ma ba zai samu lada ba? A nan za ku ce tunda wazifa ce bai samu lada ba. Wanda ya zo yana zikiri a dukan ƙirji a bakin titi yana la ilaha illallah, yana abin yana tajjibuga abin nan ɗin shi, shi ma za ku ce eh zai samu lada ta wani ɓangaren, ta wani ɓangare bai samu lada ba ko? Na? Yau shi usulubin zikir yau ba za a faɗa ba. To kaga shi ma bai samu lada ta wannan ɓangaren ba.
Don kun ce ya samu lada, to ina ya samu wannan abin? Taron suna da ake taro a ce a ƙarin ƙwallo fala kaza da kaza, falaki da nasu kaza, ko kuma in an zo an gama sallah an isha, kun fahimta bashi malam, an gama sallah isha, sai wani ce ku karanta falaki da nasu kafa uku, ila fa kafa 15. Menene sunan wannan abin? To ai Qur'ani ya karanta, kuma za a samu, sai a ce to ai shi ma zai samu lada ko, tunda Qur'ani ya karanta. To haka har maulidi in wani ya karanta Qur'ani a cikin sa kan komai ba zai samu ba a ciki. Ba abin da ya samu sai dai ya tuba fa. Ina fata ba sai dai mene? Sai dai ya tuba. Mutumin da ya sallah yanzu ya ruku sai kama kanta alam na sharaha. Aka ce ba karatun Qur'ani, sai ce Qur'anin ake, Qur'an za ku ce babu kyau? Qur'anin ina karatun Qur'ani babu kyau kenan? Alam na sharaha nake karantawa fa. Me yasa bai samu ladan? Eh to shi ma Qur'ani ya karanta ba. Saboda ya kawo bid'a a ciki. Wanda ya salla raka'a biyar ta asar ko ta isha ko ta al'asar, in aka yi magana zai ce Qur'ani ne, tasbihi ne, kaza da kaza ne, me na yi kuma? Ya kawo bid'a. Amma za ka iya ƙarfali ka ce a zai samu lada na raka'a ɗayan tun da dai abin nan ne? To in dai bid'a ce aiki bid'a shar'iyya, wallahi ba wani magana lada sai dai Allah ya fiye mutum in ya zama da jahilci da ƙaunar manzo Allah kamar aka ce wannan abun. Ina fatan fahimta. To amma sai zama maganganun suna masu ɗaura gindin maɓannata. To duk wata ɓanna da aka yi in an wannan abun, jama'a kamata mu kalli menene asalin usulubin abu, asalin content ɗin da ake magana. In ɓanna ce duka mu haɗu mu tabbatar ɓanna ce. In kuma akwai gyara mu je mu samu malamin nan, ɗan uwanmu ne, mu je mu tambaye shi cewa malam wannan kaza bai yi ba. In ma titsiye ne a je a mai titsiye ɗin. A je a samu malamai su zauna da shi, to malam ba mai da wani abin da kake ba da kaza da kaza kaza, ina ka samu, ina kaza da kaza da kaza. Ku ahli sunna ne, ku je ku wannan gyara akan abin nan din. Amma abin da mutum ya ijtihadi wanda kai baka da nasi karar da ya tunkuɗe wani abin, sai ka ruguje abin da yake kantawa na addini da kafa sunna, wani ma zaka je yana caran ma ba abin da ya tsinana. Shi kuma wannan malam Isa Aziz din ka je ka abin da ya establish na addinin musulunci, shekara nawa shi riƙe Bauchi, duk kusan da yawa malaman Bauchi ne shi karantar da su, da yawan su, da yawan su shi ya karantar da su, da iyayensu ma. Wallahi ka duba, ba wani malami da na sani in ba malam Albani ba da yake ɗaukan duke shi na ciyarwa wajen ɗaga addinin Allah irin wannan mutumi ɗin. Ban san wani malami ya haka ba. Ban ce malami ba sa yi ba, kawai wani ji haushi ko kuma a je a kai wani gulma a ce na ce ba sa taimakon addini. Na ce ban sani ba. Taimako kana ta yi labari bai zo ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Masallaci ne juma'a shi kaɗai gina kayansa. Ga asibiti ƙato wajen hawa nawa. Ƙoƙarin har shago da ya buɗe sai da raba shago guda biyu, nan ɓangaren sai ya mata mata, nan maza. Da haka mata da ake shago haɗuwa a shagunan mutane, ga mata suna a wajen shi ba da wannan abun ba. Ba ci gaba kawai addinin musulunci ba, ka je shagunan suna nan a wajen. Akwai lokacin da yake neman wanda zai likitan mata musulma gani da ta kula da mata ya rasa a garin. Har ya ce dole za ta yi aiki da shi ta zo zai ba ta albashin da ake biya a gwamnati kuma ya ƙara mata. Wannan yasa dole ɗibai ƴan shi tura su je su yi likitancin. Ƴaƴan shi ɗiba ya tura su su je su yi wannan likitancin a waje. Suna can suna ta yi, kuma Allah ya sa first class suke samu. Har sai da gwamnatin inda ta wai wannan yaran daga ina suke tukuna, aka zo aka interview da shi. Haka ga makaranta nan ya gina shi ma hawa uku, ajuwajen guda 50 a ciki, tana nan hawa uku a nan kan bakin titi ga ta nan. Ana tun daga secondary, primary, nursery har digirori ya fara yi. Duk kuma shi kaɗai da kuɗin shi kuma. Wanda suke tauta da muka za suka ce duk shekara akwai scholarship na marayu mutum 250. Amma kai baka yi komai ba. Kawai akan ka sani kawai da cika aljihu. Ina fatan fahimci wannan abun. A lokacin nake tambaye shi masallaci, ce akwai wani masallaci ba yana kan ginawa ce kaza, yana gina a waje kaza. Nace to wannan duk hidimar da kake malam, suwa suke kawo kuɗi? Sai dariya ce ba wani yake kawo kuɗi. Nace har ɗalibai? Mu dai a can muna yi ɗalibai in malam na nan muka za mu ɗan wasu abubuwa, zan muna ɗan taimakawa. Amma nan ya ce ba wanda ke bashi, wala gwamnati, wala mai arzikin Bauchi, wala kuma Ɗalibai ba mai ba da ko sisi a wajen. Yace suna kallo na a matsayin mai kuɗi ne kawai. Yace kuma Allah ƙara fa asiri. To irin waɗannan abubuwan, wannan hasanat, ka duba inda ya mutsu mutsu da yan bida, ya mutsu mutsu da yan shi'a, ya mutsu mutsu da yan Boko Haram aboci ana sakat, duk ba kwa kallon hasanat ɗin bawan Allah nan. Amma so ake ai amfani da kalmar babu usulubi, shine a ai salisin ɗin magana ta Ahlus sunna, duk a sa ɗaliban Ahlus sunna su koma zama ruwan sanyi. To wani yayi babban malami an ce bashi da usulubi, an ce kaza da kaza. Gobe kai Ustaz ka fara zai a ce ka to me zan yi ta da za a ce ina da usulubi? Ko haka za ta koma ba? Shine ga gaskiya kana gani ka faɗa, amma kana ganin to ta yaya za a mishi wannan gaskiyar ma tukuna? In na faɗa fa wani zai ji ba daɗi, wani fa zai ji ba daɗi, za a yi kaza, za a yi kaza. Ina fata an fahimci wannan abun. Malam Albani yake ba labari a wani ƙasar na ga an yi makta haka aka yanko. Irin masu zargin su Albani ba su da usulubi ɗin nan, ya je jami'ar Islamiyya yayi karatu, sai ya dawo zai fara karantarwa. Kun fahimta? Da ya je fara karatu a Yola ne aka yi abin, Adamawa State. Ya fara karatu sai aka yi wani biki, aka yi fitsara a bikin, aka yi fitsara. Kai dan ustazu ka zo kai masalla kana musulmanci kace jama'a bilki kaza, yi wa'azi akan bikin cewa biki bai kamata ai kaza iri kaza da kaza kaza ba, abu musulunci, abu shari'a, ai kaza ai kaza. Shi fa yake cewa malam ba su da usulubi je nan. Yau kuma ya tashi wa'azi cewa ya kamata a ringa biki da musulunci, a gyara, ai kaza ai kaza. Ina fatan fahimta. Kawai shikenan sai ga lita daga shugaban kwamiti, wai ana gaita shi tattaunawa akan mene fa, wai yayi wa'azi ya ci mutuncin shugabanni. Shi ba bai san akwai ashe a cikin masallacin akwai ƴan liman, akwai ɗan wane ne shugaban kwamiti da wai sai aka ce to gaskiya irin wannan wa'azin ba za a yi da shi ba. Ana ta zagin mu, akwai ƴan mu a cikin, ana cin mutuncin mu, ana mana habaici. Nan da nan sai gashi an cire shi a limanci. Ya gashi da jaka zai tafi Abuja. Malai ce ina za ka yi? Ce Abuja. Ce me za ka Abuja? Ce zai koma. Ce a'a, yaushe ka fara da awar har za ka tafi Abuja? In ka bari wa za su gyara su? Yace gaskiya ba zai iya ba. Shi fa ba abin da ya ce ba, kawai ce irin wannan abin bai dace ba, gashi gashi. Sai to wannan bai dace ba da kake gani din ne. Mu kuma shekara nawa tun kafin ka tafi makaranta muke fama da wayannan mutanen. Da aka ka daure, ya ce wallahi ba zai iya zama ba. Ya za a yi karanto karanto ne ce aikin banza yake yi, an ci mutunci. Ina fatan fahimta. To ba wani abin nan, ni abin nan ke so jama'a su fahimta malam. Akwai abubuwan da yake in abubuwa sun taso mu kalli balu ɗin da kima wayan abubuwa ɗin. Ina fatan fahimta. Ba mu ce malam ba zai iya kuskure ba, kamar da muka faɗa kan Albani. Ba wani wanda muke tsakakiya da kuskure. Ina fatan fahimta. Amma dan wane ya kuskure sai har amshi gaskiyar da ya faɗa? Tsakaninmu da Allah, dan wane ya kuskure sai a ƙi amsa gaskiyar da ya faɗa? Eh? In shaidan zai faɗi gaskiya annabi ya tabbatar? Yaushe wani malami dan wanku zai faɗi gaskiya ku kasa tabbatarwa? Saboda yana kuna magana wani usulubi wanda usulubin nan na baya fahimta yana nema zama ɗagutu a ƙasa, yana nema zama matsala ta yadda za a mai da mutane su kasa faɗin gaskiya, su kasa fito na fito da ƙarya. Shine hanya ce ta kashe tunanin matasa da malamai masu zil na wa'azi. Ba usulubi. To wai shi usulubin nan a gaya mana a ina aka rubuta shi, ya za a yi shi, me identification ɗin shi? Man sai na Abubakar yana gaban manzan Allah, Umar na gaban manzan Allah, Usman na gaban manzan Allah, kowa ba da nashi usulubin ba? Usulubin Umar hatta kai ga riƙe rigar manzan Allah. Ko ba haka ba? Ce manzan Allah ba za ka yi mata sallah ba, ta yi zinar, ka yi mata sallah. Mai annabi ya da shi? Annabi ya buge hannunsa ya ce ilaika an ya Umar, ta buka ba waje ya Umar. Ba ganin ta tuba tubar da za a arba mutum 70 za su shiga aljanna? Ina fatan fahimta. Annabi ce kai Umar, amma baka da usulubi. Kai Umar, ka shiga uku. Ina fatan fahimta. Ni ina Rasulullahi, wato ni kana so ka ci gyara na kenan ko? Ha, annabi ba ci haka ba, saboda ya san ba nufin shi mene ba ya ci mutuncin shi. Gira ce, kishi ne na addini. Kamar da wannan malamin duk wanda san shi ya san kishin addini yake wannan abin yake fama a kansa da faɗa da ɓanna.
Ta annabi bai mai wannan abun ba. Haka ya sake mai irin wannan a sulhu Hudaybiya. A Hudaybiya ba ma Umar ne ya hau sama ba, ba shi kadai ba. Akwai da sabai da sun hau sama. Aliyu ma cewa annabi ya ce share ne, ya ce a ba zan share ba. Ina fatan fahimta. Ni in share Muhammad Rasulullah, a ba zai yiwu ba. Sai dai a fasa sulhu. Ina fatan fahimta. Annabi ce nuna mun wajen. Ya nuna mai yasa ya cancel din wajen. Ina fatan fahimta. Da ya soke wajen shikenan Umar Ali, annabi ya kalli Aliyu ya ce Aliyu eh, wata ran zaka tursasa ga irin wannan sulhun kai ma. Ina fatan fahimta. Ali bai gane karatun ba. Sai da aka zo yaƙin Siffin, sai gashi yana jiya gari ya dai an shi wannan irin sulhun kuma. Ina fata an fahimci wannan abu. Eh? To shi kuma Abubakar yana da zafi yana da sanyi, haka yake tafiya. Usman kuma yana da laushi sosai. Shi sa sai na Bala dan Wara ke cewa waɗannan abubuwan da kuka kawo a zamanin Usman, wallahi da lokacin babana ne ba ku isa ba. Ina fatan fahimta. To uslubin Umar akwai kaushi, akwai gilza, akwai shidda a cikinsa. Amma ba wanda taɓa cewa Umar yana da usulubi in ya kawo kaza ka amsa, a nemi a watsar da alkhairan da ya kawo, wai saboda yana usulubi na kaushi da zafi. Ina fata an fahimci wannan abun. Gaskiya in ta fito ko da Iran wajibi a tabbatar da ita. Idan ko mutum ya ba daidai ba, shi ma a gane ba daidai ɗinsa ba. Wannan shine abin da ke a musulunci. Wani ya daidai, eh to daidai ne, amma kuma kai ma kaza kaza ba daidai ba ne. Amma mu mu tare mu kuma muna yin wani abu kaman goyon baya ga bid'a, kaman goyon baya ga ɓanna, to wannan kuskure ne. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah dai ya samu dace. To zance ke zance ko ba haka ba? Abin da ya kawo zancen shine bambanci tsakanin ɗaba'i da al'adat. Kada ka fassara addinin ɗabi'a ka da al'ada ka da sauran wannan abubuwa ɗin. Ina fatan fahimci wannan abin. In ka fassara za ka samu mene? Kuskure. To kuma ya sha da maganar uslubi da nake shi ma kanka je ka ruɗe. Ina fatan fahimta. In kun gara muke kanka ga wani ya sa atamfa bai rabe ne liman ka ce dan me yasa? Ma ka bar shi da atamfarsa. Ya sa leshin shi ya yi gwagwaro liman ne ka bi shi sallah. Yace wala zalin ka ce amin. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah dai ya samu dace.